Wallahi billahi azimin, idan za a fille kaina sai na yaba wa NSA Nuhu Ribadu, na yaba ma Tawallan Muradu, na yaba da rundunar tsaron Najeriya irin ƙoƙarin da suke babu dare babu rana, wanda ba sa bacci, ba su da lokacin iyalinsu. Wallahi azimin, Matawalle ba da lokacin iyalinsa, bai da lokacin mutane. Wallahi azimin, NSA Nuhu Ribadu ba da lokacin iyalinsa, ba da lokacin mutane a kan harkar tsaro. Duk Najeriya ba inda ba ya ba NSA Nuhu Ribadu, duk Najeriya ba inda ba ya ba Matawallen Maradun. Duk wanda kaji ina cewa baya ƙaunar Matawallen Maradun, zaka ji baya ƙaunar ƙasan ne, dama maƙiyin ƙasan ne, ma ba masoyin Najeriya bane. Yau ɗin nan yanzu 'yan Zamfara sun suke kuka ido da ido, suna kuka suna Allah Ubangiji da mana da duku Allah ya masa. To yau fa in ni na gaya maka, ɗauki saka, in ya zo wallahi lazim sai an zaɓa, sai ya dawo, sai ya tura wannan gwamnatin ƙarya, gwamnatin yaudara, gwamnatin yawon shaƙatawa. Mun tabbata saboda ƙoƙarin da aka yi wa Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan NSA Nuhu Ribadu ba da Matawallen Maradun Dodo, ƙaramin minista a yanzu a ƙasar nan, da tuni ƙasar nan ta watse. Ni da ma har na fara neman gida a Gambia inda zan koma gudun hijira. Sai Allah Ubangiji ya kawo mana Nuhu Ribadu, ya kawo mana Matawallen Maradun Dodo, wanda kake da experience kala kala. Matawalle, experience ɗin Matawalle shine kai ba ɗan sanda kai ba, kai ba soja kai ba, amma kana amfani da ƙwaƙwalwa wajen yaya za a yi a kowane lokaci arewacin Najeriya ta zauna lafiya da Najeriya baki ɗaya. Hisa Bola Ahmed Tinubu ike kallon Matawalle, ike ce man "my son", saboda ƙwarewa da aiki da gogewa irin aiki. In ka je ka ɗauko NSA Nuhu Ribadu, tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa jami'in tsaro wanda ike ba da kulawa, wanda ike sa ido ta ɓangare daban-daban irin NSA Nuhu Ribadu ba. NSA Nuhu Ribadu nan fa in ka kalle siriri ne, bai fi ni ba. Babu aiki, babu dare babu rana da ya hana ido ya bacci, ya cin abinci, kullum akan mutane da ƙoƙarin mutane. Shi yasa kullum ike a rama ƙiba ma ta zo masa. To kaga irin wayannan su muke so. Wannan iya wayannan mutanen guda biyu, abin da ya ɗauko Matawallen Maradun, NSA Nuhu Ribadu, iya su kaɗai Bola Ahmed Tinubu isa su a gaba, za su kama ƙuri'ar arewacin Najeriya gaba ɗaya. Domin ƙoƙarin da suke akan harkar tsaro da ƙoƙarin da suke ɓangare da za a zauna lafiya. Yanzu ma abin da zai baka mamaki, NSA Nuhu Ribadu.
Dan Kuda Kabo, kada mu cakuɗa zance, kana maganar mutane guda biyu, kana maganar mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da kuma a ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Matawalle. Mu haɗa da Malam Nuhu Ribadu, wace gudunmawa kake ganin yake ba Najeriya wajen inganta tsaron arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya a halin da ake ciki?
Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifanka. NSA Nuhu Ribadu a halin da ake ciki shine mutumin da duk inda iji wani abu zai taso ƙarƙashin nasarar sa, duk mutanen da aka kama harkar bandit da harkar rai zaman lafiya ɗin nan, in ka je ka ɗauko ne Ribadu, shine mutum na farko da yake tashin hankalin ministoci naci da yake aiki da su, ice a je ai kaza ai kaza. Yanzu ba yadda zaka san NSA Ribadu mutum ne mai kai. A jihar Kano yanzu, jihar Kano jihar sa ce, amma a yanzu asibiti asibiti akwai Garba Kora Dawakin Kudu, wannan ƙarƙashin wata ƙungiya ta tallafa mutane da marayu da mutane, asibiti asibiti ake bi, ake ba su abinci, ake ba su kuɗaɗe masu 20,000, masu 50,000, masu 10,000, domin tallafa mutane saboda halin da mutane suke ciki. Kuma ga ya ka jin gaya maka, dan duk ba samu natsuwa akan harkar tsaro ne fa. In ka je ka wani ba da abin da zai ci, wani bai da kaza. Kowace jiha a faɗin Najeriya haka Nuhu Ribadu yake da wakilai kala kala. Duk Najeriya ba taɓa NSA ɗin da gwamnatin tarayya yake raba abinci da harkar tsaro, taimaki mutane da harkar duk abin da ƙasar ne zai Nuhu Ribadu. Kuma a ƙarƙashin jagorancin Nuhu Ribadu nan ba a taɓa NSA mai ba da shawara mutumin da aka samu nasarori da ma'aikatansa ba, da mutanensa ba, da abin da yake irin Nuhu Ribadu. So kaga dole a tafa masa, dole a yaba masa, dole mutane su tsaya su tabbatar sun tafa masa shugaban ƙasa. Iya ƙoƙarin da na Nuhu Ribadu ya a harkar tsaro da Najeriya gaba ɗaya, zai samu nasara in koma mulkin sa shekara ta 2027.
To ɗan Kuda Kabo, misali shi kuma Bello Matawalle, matsayin shi na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, me kake ganin cewa ya yi ko kuma yake bada gudunmawa domin inganta tsaron?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji dodo kenan, dan waliyin Allah. Ai shi Matawallen Maradun, ai sai da ya zama ministan tsaro ma mutane suka gane cewa experience ɗinsa da a harkar tsaro ya zo. Da tuni Matawallen Maradun, ina gaya maka, sai ya je brigadier zai zama.
Saboda ɗaya ka jin gaya maka, shi ne ministan da ifi kowanne minista a harkar tsaro experience. Experience ta ko ina, lungu da saƙo, domin shi da kake ganin sa ko bacci ba shi ma ba ganin shi a rama kamar ni, irin yadda ike babu dare babu rana. Shi isa kuma duk inda Najeriya za a samu zaman lafiya, za a ga Matawallen Maradun ina da sa hannu 100%. Da yan ya juya ya ji an ce guri kaza, kawai sai na ga kira Bello Matawallen Maradun da Bello Matawallen, ce ya akai kaza, aje ai kaza ai kaza. Dan da nan Matawallen babu bacci, zai tafi sai ya tabbata ya kiliyar yau na abin rana. Nasarar da aka samu a Katsina da sa hannun Matawallen Maradun Dodo, nasarar da aka samu a Kaduna da sa hannun Matawallen Maradun, nasarar da aka samu a Zamfara da sa hannun Matawallen Maradun, nasarar da aka samu a Sokoto da sa hannun Matawallen Maradun, a Kebbi da Matawallen Maradun, a ƙasa gaba ɗaya a harkar tsaro. Har Kano kan Kano yanzu da aka abu ya zo fara faruwa, ka ji an ƙara yi saboda NSA Nuhu Ribadu da shi kansa Matawallen Maradun ba sa bacci, aiki suke tukuru domin tallafa mutane. Shi yasa na ce wallahi azimin iya NSA Nuhu Ribadu da Matawallen Maradun za su dalilin mutane da shauƙi da mutane suke da tallafa mutane da suke akan harkar tsaro babu dare babu rana, Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓensa sassa sifili. Shi ko Matawallen Maradun, inda kaga ɗauki saka ɗauki saka haka ka ajiye haka, in ya dawo gwamnan Zamfara zai ci, babu wani shakka, babu la shakka. Ɓangaren ruwa, Matawalla a lokacin da ya tafi ba a samu matsala irin wannan ba. Ɓangaren ilimi da ita ba a samu ba. Ɓangaren kaza, saboda ƙoƙarin da suke a ƙasa babu dare babu rana. Wannan shine Allah Ubangiji zai saka musu ta ɓangare daban-daban. Yana zai Nuhu Ribadu ba shi dama ba babu wani la shakka 'yan arewacin Najeriya za su zaɓi Tinubu tare da haɗin gwiwa shi kansa Matawallen Maradun in maimaita karo na biyu. Shi kuma dama Matawallen Maradun kujerarsa tana nan a haka a ajiye. Zamfara babu kuka suke yi, suna Allah ida da kai kuma zai dawo. Shi daga kan NSA Nuhu Ribadu, irin ƙoƙarin da ya zai ni Nuhu Ribadu ba ban sani ba, ni ban taɓa ganin sa face ba, amma ƙoƙarin da nake gani ina yi, duk inda kace zaka ji ana NSA Nuhu Ribadu, NSA Nuhu Ribadu, ɓangaren tsaro shine akan gaba, ɓangaren ba da shawarwari akan yadda za a ta zauna lafiya shine a gaba, ɓangaren ciyar da mutane shine a gaba, ɓangaren kaza shine a gaba. Yaya wannan mutumin, ina gaya maka, Allah ba zai duba zuciyarsa Bola Ahmed Tinubu ya tazarce ba.
Wannan abin da zai ba wani mamaki shine jihar Katsina da kake magana cewa an samu tsaro ɗin nan, ba da jima wannan ba yankin Dandume ɗin nan rahotanni sun nuna cewa an shiga. A jihar Kaduna har ma coci aka je aka kwashi kusan mutum 200 da kamar yadda ake magana. A jihar Zamfara nan da kake magana, inda ma nan ne Bello Matawallen nan ya hito, shi ma ba da jima wannan ba an ji rahotanni cewa an je a barayin daji sun shiga sun yi ta'addanci. Da wace fuska za ka kalli 'yan Najeriya ka gaya musu cewa wannan tsaron ta ƙarƙashin waɗannan mutanen guda biyu da kake karewa ya inganta?
To amma sai ma ka ji tsoron Allah, da aka kama aka samu nasara an kama wasu, me yasa baka faɗa ba a wannan jihohin? Kai a matsayinka na ɗan jarida, ba a Zamfara ba a yi nasarar kama 'yan bandit ba? A Katsina ba a yi nasarar kama 'yan bandit ba? A Kaduna ba a yi nasarar kama 'yan bandit ba? A Sokoto ba a yi nasarar kama 'yan bandit ba? Kai duk wannan nasarar da aka samu, kai baka taɓa fitowa ka faɗi cewa an samu wannan nasarar ba, sai gurin da aka samu matsala kake faɗa? Ai ya kamata ka ce da aka kama an samu an shiga gari, to kuma an taɓa zuwa an yi nasara akan kaza. Nasara nawa aka samu kuma matsala nawa aka shiga? Ai ya kamata ni balance ni da kai. Idan 50-50 ne, ka ɗau 50-50. Idan 70 ne, na ɗau 70, ka ɗau 40. Idan 80-20 ne, ka ɗau 20, ɗau 80. Domin nasarar da aka samu sai dai a ce 80-20, ba ma za a ce 70-30 ba. Domin a wannan gwamnatin za ka jin gaya maka da yawa abin da ake tunani ba zai yi ba yayi. Gurare da yawa an samu natsuwa. Da gurin da ba a noma an shiga an yi noma. Gurin da ba a iya wucewa yanzu ana wucewa. Ka faɗi gaskiya, ana samun salama, ku faɗi ba gaskiya. Kar ku zama masu bin yan amshin shata, ku zama kawai abin da aka faɗa muku yan adawa, maƙiya Allah, maƙiya mutanen gari, su zo su ce an yi kaza, an yi kaza. Ni babu wanda zai hana ni ce ba zan faɗi ƙoƙarin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Da NSA Nuhu Ribadu da Matawallen Maradun, all ministry din na ta harkar tsaro suna ƙoƙari 100%. Idan ba sa yi, zan ce ba a yi.
Dan Kuda Kabo, abin da zai ba wasu za su ce shine anya Najeriya, wasu za su zargin cewa anya Najeriya tana so ta ci gaba kau, maimakon a kyala su Dan Kuda Kabo su riƙa magana kan harkokin siyasa tunda siyasa suke, amma kuma sun koma Abuja ba su bibiyar lamuran tsaron nan, sun koma Abuja suna sharhi kan harkokin tsaro.
Ba mun koma Abuja bane, ka faɗi gaskiya, ni ba Abuja nake ba. A kowane lokaci a jihar ta nake ta Kano. Yau Kano ɗin nan tunda aka samu matsala a Bagwai da Shanono na irin wannan matsalar da ya faru ya Shanono da Tsanyawa da ka ƙara ji an yi? Ai ba a ƙara ba, saboda jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, dole mu yaba musu. Ni ba mutum in yi ƙoƙari sai na yaba masa. Babu yadda za a yi baka ƙoƙari ka ce so kake yaba maka. Wallahi billahi azimin, idan za a fille kaina sai na yaba wa NSA Nuhu Ribadu, na yaba ma Tawallan Muradu, na yaba da rundunar tsaron Najeriya irin ƙoƙarin da suke babu dare babu rana, wanda ba sa bacci, ba su da lokacin iyalinsu. Wallahi azimin Matawalla ba da lokacin iyalinsa, bai da lokacin mutane. Wallahi azimin NSA Nuhu Ribadu ba da lokacin iyalinsa, ba da lokacin mutane a kan harkar tsaro. Yau tsaya ka ce gaya maka, duk wanda isan wa'annan mutanen, ka je ka ce kana son zama da su ko wani abu, ka sha mamaki. Kullum akan a hidima al'umma suke, kullum akan harka wannan suke. Balle ma ba ne mu zuwa muke wuce mu zauna da su din ba, amma dai na san aiki suke tukuru kullum. Ba kwa Najeriya, ya za ku zauna da experience, world experience na duniya? Ya za ku zauna da jami'an tsaron Najeriya? Ya za ku zauna da society mutane? Ya haka suke babu dare babu rana. Dan yanzu wayannan mutanen ba za a yaba musu ba. Idan ka ji mutum baya yaba mutane jami'an tsaron ƙasarsa, to dama maƙiyin ƙasar da wani baya son ƙasar nan. Amma mu duk wanda muka sani in ya yaba yin ƙoƙari, wallahi za mu ce ya yaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa babu abin da za mu ce wa NSA Ribadu da shi da Matawallen Maradun da dukkanin jami'an Najeriya irin ƙoƙarin da suke wajen daƙile matsaloli. Kowanne mutum wannan ya tsaya tsayin daka ya hana idansa bacci akan wannan tsari, Allah ya musanya masa ka abu na kirki, Allah Ubangiji ya kawo masa babban rabo. Yadda muke tunani kowanne zai sama daga nan isa mai sama, to in Allah ya da kaga mu Allah ne ma ya taimake mu. Kamar Matawallen Maradun, ai lokacin da ya tafi mutane gani suke kaza, ai ba faɗuwa zaɓe mai ba, shi ba faɗuwa zaɓe, zalunta sa aka yi. Yau ɗin nan yanzu yan Zamfara su suke kuka ido da ido, suna kuka suna Allah Ubangiji ya dawo mana da duku, Allah ya masa. To yau fa in ni na gaya maka ɗauki saka, in ya zo wallahi lazima sai an zaɓa, sai ya dawo, sai ya tura wannan gwamnatin ƙarya, gwamnatin yaudara, gwamnatin yawon shaƙatawa. Mun tabbata saboda ƙoƙarin da aka yi wa Najeriya. Yanzu ga mutum lamura da ana taiba masa kawai da binni, mutane suna taiba masa, suna cewa Allah Ubangiji da baba dodo, dodo dawo, dodo dawo. Ai haka ina gaya maka sai dai ka ji wata rana ana an rantsar da Matawalle ya koma gwamnati. Daga nan kuma sai mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa da izinin Allah. Yadda Bola Tinubu yake cewa ma mai son Matawalle, yadda Bola Ahmed Tinubu yake yaba NSA Nuhu Ribadu, yake cewa gogagge, ɗan siriri, mai zuciya mai kyau, fari mai farin aniya, dogo ɗan Fulani asali. Shi sa Allah Ubangiji ya hana su da Fulani ne. Da shi NSA Nuhu Ribadu da Matawallen Maradun dodo ne, Allah sai ya haɗa su, kuma zuciyar dama haka take, zuciya ce mai ƙoƙari wajen tallafa mutane. Duk Najeriya ba inda ba ya ba NSA Nuhu Ribadu, duk Najeriya ba inda ba ya ba Matawallen Maradun. Duk wanda kaji ina cewa baya ƙaunar Matawallen Maradun, zaka ji baya ƙaunar ƙasan ne, dama maƙiyin ƙasan ne, ma ba masoyin Najeriya ba ne.
Ɗan kuda, da ƙarshe-ƙarshe, kai da yawun bakin wa kake magana? Da yawun bakin Bello Matawalle kake magana koko da Nuhu Ribadu?
Billahi allazi la ilaha illa babu yawan kowa. A karan kaina ne ni Jamilu Dan Guda ba karan kaina ni a matsayina na ɗan Najeriya mai ƙaunar Najeriya, mai ƙaunar ci gaban Najeriya, mai son Najeriya ta zauna lafiya. Babu wanda ya san wannan magana.
To wasu 'yan Najeriya za su yi zargin cewa ko kwangila ka so, in haka ne hasashen 'yan Najeriya, wurin wa ka so kwangilai?
Wallahi na azima, in wani ya ban kuɗi, na rantse da Allah da ya haliccan, babu wanda ya ban kuɗi domin in yabe shi. Ka san ni fa ɗan gundun bala ne fa. Ka ga ni fa.
Ai yanzu misali dama abinda za a ce watakila kila ba kai ga ansa ba, zuwa kai interview, kai hira kafafen yaɗa labarai, ka je ka ce Alhaji an buga.
Ni gidajen labarai ba kan shiga ne. Ni fa Jamilu Dan Guda ka ba gwamna uku ne ya daure ni fa. Aka yi min gwagwarmaya kuma da akan faɗa gaskiya, ba sata ne ba, ba wani abu ne ba. Abinda ni nake so ka sani cewa idan shugabanni suna ƙoƙari a yaba musu. Abinda rashin gasawa ga mutanen Najeriya, shugaban ka yi ƙoƙari wai saboda tsabar kaskanci da cin mutunci ka zo ka zage saboda tsiya.
To su yanzu waɗannan wani ƙoƙari suka yi?
A ƙoƙari ka je ka samu makautanka da kusa da kai, kai aka zana kake ko kila ina kake ban sani ba, amma ina son gaya maka, ka je ka samu makaucin kusa da ka ce dan sai duri ba da yana ƙoƙari ko ba ƙoƙari, wallahi sai ya ce yana ƙoƙari. In ka ce mata wallahi yana ƙoƙari, zai ce yana ƙoƙari. Ai dole mu yaba musu. Shugaban kasa ma na shi da uban kowa ya ce suna ƙoƙari, ana jinjina musu, balle ni ko kai. Ai dole sai mun yaba wayannan mutanen wallahi. In dai ana so ƙasa ta zauna lafiya, idan mutum yayi abin kirki ai ba masa abin kirki, in yayi na tsiya ce na tsiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.